Ya man saddaqtumullaha wa rasula, uhiyyikum bi tahiyyati allati ikhtaraha Allahu lana, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Talata, 7 ga watan Zulqa'ida, daren Laraba kenan, 8 ga Zulqa'ida din, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1443, 7 ga 6 shekara 2022 daidai. Wannan shine darasinmu na biyar a wannan sura, suratul Bayyina, wato lam yakunil ladina kafaru. A wannan majalisi nawa mai albarka, masallacin Angon Nasu Quarters da ke nan cikin garin Bauchi. Kuma shine darasinmu na farko a aya ta 5, domin wannan aya ta 5 din tana ɗauke da wasu darussan da ya kamata akalla a tattauna akan ayar, tattaunawa a gabbai guda uku insha Allahul Karim, in yayi nisa ya kai guda huɗu. Allah ya taimake mu. Muna fatan Allah ta'ala ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da fahimtansa da kuma sashi a cikin aiki. Zan nemi alfarma gurin malam ya sake karanto mana daga farkon suran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة.
Na'am.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Jazakumullahu khairan. Allah ya kara maka albarka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka maka da alkhairi. Bayan abin da Allah ta'ala ya kantar da mu a ayoyi guda huɗu ɗin nan na farkon sura, kamar yadda muka karanta a darussa guda huɗu a baya, to sai Allah ta'ala ya yi mana wani abin da ake ce mishi taswirul fanni, wato jawo hankali ta hanyar kaman a sanya maka faifai. Wai rigimar da aka dinga yi da su na sun san annabi na zuwa sallallahu alaihi wasallam, amma suka kauce bayan ya zo ya bayyana, suka ƙi bin sa, suka yi taurin kai. Kaman an tambaye Allah, wai Allah me ka umurce su ne da shi ne kan, ko abin na da nauyi ne? Allah ya ce a'a, wa ma umiru, ba umurce su da komai ba, illa liya abdullaha, sai dan su bautawa Allah. Wannan gaba ita ce gaba da za mu tattauna ta a yau. Wannan maganar da Allah ya yi, wato ba sabon abu ba ne aka zo musu da shi, balantana a ce da ya zo ya zo musu da maganar da duniya ba taɓa sanin wannan maganar ba, na maganar abautawa Allah shi kaɗansa. An gane ko? Tauhidi, kaɗai ta Allah da bauta, shine asali a rayuwa. Duk wani abin da ba shi ba baƙo ne. Shirka baƙuwa ce, bid'a baƙuwa ce, amma tauhidi shine asalin magana, asalin abin da Allah ya gina duniya a kansa kenan, kaɗai ta Allah da bauta shi kaɗansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah ta'ala ya faɗi a hadisul qudusi, ya ce khalaqtu ibadi hunafa, na halicci bayina a matsayin hunafa, masu kaɗaita ni da bauta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fajtadat humu shayatin, shaydanu ne kawai suka zo suka ja su, suka kawar da su daga asalin addinin. Amma asalin fitiran ɗan adam, yanda Allah ya setin, ya tsara encyclopedia na mutum shi kansa a rayuwarsa, shine babu wani an bautawa da gaskiya sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Shirka sabuwa ce, baƙuwa ce. Saboda haka in ka ji wannan cewa tauhidi, kira zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kira zuwa kaɗai ta Allah shine bako, a ba haka ba ne, bai san maganar ba ne. Amma shirka ita ce baƙuwa a dukkan rayuwa gaba ɗaya, tun daga Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowanne umarnin da aka yi, kuma umarnin da annabawa suka yi wa duniya gaba ɗaya ta harcen su kansu annabawan, karantarwar da Allah ya musu shine su gaya wa duniya a kaɗai ta Allah da bauta shi kaɗansa. Saboda haka Allah ya ce wa ma umiru, ba umurce su ba, Da komai ba illa liya abudullaha, sai dai su bauta wa Allah shi kaɗansa. Al'ibada, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya tattaro ma'anonin da malamai suka dinga magana wayanda suka zo gabaninsa wajen fassara mecece al'ibada, ya dunkule cikin kalmomi ka takaitattu masu albarka da ni zan iya riƙewa, kai ma ka iya riƙewa. Yace ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali min al-a'mali wal aqwali adh-dhahira wal batina. Mecece ibada? Yace suna ne gamamman suna wanda ya haɗa dukkan abin da Allah yake so kuma ya yarda. Duk abin da Allah yake so kuma ya yarda a yi, yana son a yi kuma ya yarda a yi. Ya salamu, magana ce ko kuma aiki ne? Magana da aikin nan a bayyane ne za a yi ko a ɓoye ne za a yi, in dai har Allah yana so kuma ya yarda a yi, to wannan abin ya zama ibada. Ba maki wani ya ce to ai maimaitin an nana ta maganganu, ya kamata a ce in Allah na san abu to ya yarda. Eh to a mafi yawan lokaci, amma akwai wasu abubuwan da yana son su amma a wani yanayi bai yarda a yi ba. Bayan sallan asubahi, ba abin da Allah ya fi so kamar a yi ta sallah, amma in an yi sallan asubahi bai yarda a yi sallah ba sai bayan fitowar rana. Haka ne ko baka ba? Bayan sallar la'asar bai yadda a yi sallah ba sai bayan rana ta faɗi. Idan rana ta take tsakiya ta tsaya babu inuwa, ba a yadda a yi sallah ba sai ranar ta koma yamma, inuwa ta koma gabas. Mace in tana cikin jinin haila ta je ta yi sallah, ta yi abin da Allah yake so shine ta yi sallah, amma abin da ta yi ɗin nan Allah bai yadda ta yi a lokacin ba. Saboda haka madadin ya bata lada, zunubi zai bata, saboda ta yi abin da bai yadda ba duk da yana son a yi. Mun gane wannan yaran? To saboda haka ya zamana Allah na son abin kuma ya yadda. Mu Allah na son a faɗi gaskiya, amma idan mutum ya fito da gaskiyar ba da hikima a cikinta ba, to bai yadda kuma ka da gaskiyar a haka ba. Saboda ka'idan faɗan gaskiya wa kowaye babu zagi babu cin mutunci, a gauraya ta da hikima da sanin ya kamata. Saboda Allah ce udu ila sabili rabbika bil hikmati.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ƙara maka albarka. Allah ya ce udu ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga hanyar mahalicinka, ka gayyaci jama'a zuwa ga bautawa Allah, amma bil hikimati, da hikima a ciki. In mutum ya zo ja ayoyin daidai, hadisan daga tattu duk ya zuba su gaba ɗaya, amma sai ya bi hanyar da bata dace ba, ya yi amfani da kalmomi waɗanda ya zama na babu nasiha a ciki, na cin mutunci da cin zarafi. Ya yi abin da Allah ke so, amma Allah bai yadda ya yi yadda ya yi nan ba. Mai madadin ya samu lada, zunubi zai samu. To saboda haka kenan dukkan abin da Allah ke so kuma ya yadda na magana ko aiki, a bayyane ne ko a ɓoye, idan mutum ya yi, to wannan abin da ya yi, ya yi ibada. Ya yi ibada. To mafi girman ko abin da Allah ya fi so kuma ya yadda, babu kaman kaɗai tashi da bauta, shi kaɗansa a bauta masa. Ya salam. Za mu zo mu ga wasu maganganu a gaban insha Allahul karim. Shi yasa saboda girman wannan maganan bauta ɗin nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga bukatan mu yi ta nana ta alƙawarin bauta masa, bauta masa, bauta masa, bauta masa. Duk sakalcin mutum ana bukatan ya nana ta wannan maganar so 17 a cikin yini. Tsakiyar suratul Fatiha kenan. Allah ta'ala ya ce,
إياك نعبد وإياك نستعين.
ka ji maganar, iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa ya Allah, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman agajinka ya Allah. Kai kadai muke bauta maka kuma kai kadai muke neman agajinka. Ana iya cewa a larabci Na abudu iyyaka wa nasta'inu iyyaka a larabci yayi, amma addini bai yi ba. Domin ka ce na abudu iyyaka, muna bauta maka, kenan za a iya bauta wani ba. Nasta'inu iyyaka, muna neman agajinka, za a iya neman agajin kina a gurin wani. Amma ainihin taqdiru ma haqu at-tahsir na gwada tufidul hasar. Iyyaka na'budu, gabatar da iyyaka ɗin nan ya tabbatar da cewa wa Allah shi kadai za a yi bautar. Wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman agajinka ya Allah. Wannan ayar ita ce saƙon suratul Fatiha gaba ɗayanta. Ita kuma suratul Fatiha ta dunkule Qur'ani ne gaba ɗaya, samari ne gaba ɗaya na Alƙur'ani baki ɗaya ke cikin suratul Fatiha. Har in mutum ya fahimci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to kamar ya fahimci Qur'ani kenan, ya fahimci Qur'ani kenan. Domin in kaga an halakar da su Fir'auna, sun kisi iyyaka na'budu ne wa iyyaka nasta'in. An tsira da Annabi Musa da jama'ansa, sun yi wa Allah iyyaka na'budu ne wa iyyaka nasta'in. Mutanen Annabi Nuhu da aka turo ruwan tufana ta kammala su, sun kisi wa Allah iyyaka na'budu ne wa iyyaka nasta'in. Su kuma ainihin Annabi Nuhu da jama'arsa da suka yi wa Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai aka tsamar da su. In an je lahira za a yi azaba wasu ne saboda a cikin al'amarin su sun kisi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sannan wasu za su tafi aljanna kai tsaye saboda sun tsaya wajen Allah sun yi wa Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gwargwadon yanda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na mutum yayi ƙarfi a gaban Allah ta'ala, gwargwadon yanda yake kaucewa sabawa Allah, gwargwadon yanda yake saurin samun fada a gurin Allah, gwargwadon yanda aljanna suke matsowa kusa zuwa gare shi, gwargwadon yanda yake nesa da iyyaka na'budu wa iyyaka, domin a komai akwai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a komai ne. A cikin shan ruwa da muke ɗin nan a yanzu akwai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a ciki, tunda akwai yadda manzon Allah ya sha ruwa kuma ya koyar da jama'a da za su sha ruwa. Dukkan rayuwar shi yasa Allah ya turo annabin ya zama mutum sallallahu alaihi wasallam, domin aka turo mana wani ba mutum ba za mu iya koyi da shi ba, kuma ana buƙatar dukkan rayuwar gaba ɗaya ta zama akwai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin ta. Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, haƙiƙa ya kasance muku a cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama uswatun hasana, kyakkyawan abun koyi wajen ɓangaren bauta kai tsaye, sallah, azumi, zakka, haji, ku yi koyi da shi. Wajen ɓangaren rayuwa, yadda za a ci abinci, yadda za a yi aure, yadda za a yi shugabanci, yadda za a yi kasuwanci, yadda za a yi mu'amala, yadda za a yi sana'a, gashi nan ku yi koyi da shi, mutum ne. Lima amma ba mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zan liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, wanda yake tsoron haɗuwa da Allah, yake tsoron haduwarsa da lahira. Suka ce liman kana yarjullaha yani yakhafu Allah. Wasu kuma suka ce a tafi akan santan ayan yanda ayat take, liman kana yarjullaha, duk mutumin da yake kwaɗayin abin da ke gurin Allah, yake kwaɗayin lahira ta masa kyau, to yi koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk wanda kaga yaki koyi da annabi, kaman ya ce shi baya fatan lahirarsa ta masa kyau, baya fatan haɗuwarsa da Allah ta masa kyau. To saboda haka a dukkan rayuwar nan ibada take. Sallah ɓangaren ibada, azumi ɓangaren ibada, zakka ɓangaren ibada ne, hajji ɓangaren ibada ne. To me sauran gaba ɗaya da za su haɗu zama 100%? Allah Tabaraka wa ta'ala a can cikin ina jin an'ami ne ko suratul an'ami haka ne. Allah ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya.
إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ce ka gaya musu inna salati, sallata. Kaga wannan ke gwada maka kenan cewa ashe ba sallah kaɗai ba ne ibada. Eh, sallah ɓangaren ibada ne. Shi yasa aka yanke wa sallah lokaci saboda a samu daman yin sauran ibadun. Idan an ce a yi yin sallah 24 hours, to sauran ibadun ba za su samu daman yin su ba. To sai aka yanke wa sallah lokaci. Duk ka gama sallar ka gaba ɗaya, a dai irin yadda muke sallah a yanzu, a yinin gaba ɗaya baya wuce awa ɗaya, ka haɗa su gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? To sauran lokacin ba.
Kuma Allah ta'ala ce ka ce musu inna salati, sallata, wa nusuki, da yanke yanken da zan yi. Kashe yanka ma ana yi ne dan ibada wa Allah ta'ala. Ko da yanka ne da zaka ci a gidanka, a kama kaza a yanka, to ka ji abin da ke ibada ne. Wa mahayaya, rayuwar gaba ɗayanta, complete rayuwar, sa tufafi akwai tsarin da manzon Allah ya sa ya gaya mana wajen sa tufafi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akwai abin da ya ce bai yadda Musa ba, akwai abin da ya ce ya yadda Musa, sannan kuma akwai tsarin da ya ce tufafin maza ya daga, su daga, kar ya zama ya sauka, tufafin mata ya sauka. Haka ne ko baka ba? Haka manzon Allah ya koya mana sallallahu alaihi wasallam, domin ya zama na lalle akwai ibada a cikin tufafinmu. Tafiyanmu kai ya zama akwai kauɗi da rigima da bankama da faɗin rai a ciki, saboda tafiyar ma kanta akwai ibada a cikinta. Wani suki wa mahayaya, rayuwa gaba ɗaya ibada ce. Lillahi wa mamati, da mutuwa ta gaba ɗaya, lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangijin halittu gaba ɗaya, la sharika lahu, bashi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da wannan aka umurce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya wa Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya rufe mana magana cikin suratul Zariyati da cewa babban abin da yasa Allah ya halicce mu shine maganan wa ma umiru illa liya'budullah ɗin nan. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Haka ne.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, ban halicci aljani da mutum ba. Babban dalilin da yasa na yi aljani da mutum, inji Allah, ba wani abu ba ne illa liya'budun, sai dan su bauta mu. Shi yasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alaihi, littafin nan nasa Kitabut Tauhid su kutum guda akan wannan wa ma khalaqatul jinna wal insa akai littafin gaba ɗayan sa. Wai yana son ya fito wa al'umma su gane me Allah yake magana da wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Shi yasa a wata ruwaya wani hadisin yana annabi na fassara wannan ayan, ya'ani wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa li'amurahum wa anhahum. Ban halicce su ba sai dan in ce musu su yi, in ce su bari. Wannan ita ce bautar. Allah ya ce ka yi, ka yi, ya ce ka bari, ka bari. Ka yi wa Allah bauta, ka yi wa Allah bauta, ka yi wa Allah bauta. A abinci wannan aka ce da hannun dama za a ci, ka ce bismillahi, ka sa hannun dama, ka ci gabanka, ka wanke, ka fara abinci kawai. Ibada kala huɗu ne za ka fara cin abinci. Kana kaucewa ɗaya daga cikin wannan, in mutum ya wasa zai samu matsaloli masu yawa. In bai ce bismillahi ba, to za su ci abincin da Iblis. Idan bai ci gabansa ba, zai koya wa kansa haɗama a rayuwa. Eh, ai kaga shi yasa kake ganin haɗaman mu ta yawa, saboda da yawa an taso ba saba cin abinci daga gaba ba. Eh, in yaro taso zai ci abinci, a koya masa cin gabansa, ko da ya kalli ya hangi abin nan katon loma ko miya ko kuma katon nama a wani gu, ya tsaya ya ci gabansa. Idan aka bar shi na kai kawo, to haka zai tashi da haɗama ta ko ina, kawai hannu yake kaiwa, kawai zai abin nan cikin rayuwarsa. Shan ruwa za mu yi wannan, manzon Allah ya koya mana sallallahu alaihi wasallam, in za mu sha ruwa mu riƙa tsotsan ruwan, kar mu riƙa shan ruwa muna kwankwada, ka riƙa tsotsan sa. Eh, in ka ji numfashinka ya tsaya, ka saukar da ruwan, ka yi numfashi a waje, ka sake mayarwa. Ummuna Aisha, Allah ya kara mata, take cewa ko da annabi ya sake mayarwa, to baya mayarwa sama da sau uku, sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan din ya gwada mana a rayuwar gaba ɗayanta akwai ibada, akwai ka'idan wa ma umiru illa liya abudullah a cikin rayuwar gaba ɗayanta. Wannan bautawa Allah ɗin nan da Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ce bana nufin su ciyar da ni, bana nufin wani arziki a gurin su, bana nufin su ciyar da ni, inji Allah, saboda Allah inna Allaha haqiqa Allah huwar razzaqu, shine mai azurtawa, dhu quwwatin, mai tsananin ƙarfi, almatin, ko mai tausayi. Tabaraka wa ta'ala kenan, mai tausayi. Saboda haka dole ne mu sanya ainihin rayuwar mu gaba ɗaya akan kadarkon biyayya wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akan tsarin bauta wa Allah. Kar mu yadda mu yi segregation wa rayuwar mu, mu raba addini da rayuwa.
Ba sa rabuwa. Annabi cakuɗa su yayi, gauraya su yayi. Wasu ne suka zo suna neman sai an raba ƙarfi da yaji. Idan aka yadda ka raba, to abin da ka yi wa Allah shine kayi half done, ko ba gane ba, kayi rabin bauta ne wa Allah. Shi kuma Allah baya karɓar rabi, full yake karɓa, complete yake karɓa. Kayi masa sallah, kayi masa azumi, kayi masa zakka, kayi masa hajji, amma ka zo kasuwanci kace ba ruwan Allah da gurin. Aka je ina, sai a jiran tashin alkiyama ya zamana wancan da ka ajiye ɗin nan, matsalolin da suka taso maka da su a gaban Allah ta'ala, da baka yi ibada wa Allah, baka yi wa Allah iyyaka na'budu a gurin ba, baka bi umarnin Allah nawa ma umiru illa li abdullah a gurin ba, wayannan sallolin sai su kasa toshe wancan matsalar. Ka je da salloli kan, amma guda nawa ne sallolin? A awa 24 bauta na minti na awa ɗaya kai, sauran awa 23 me kake yi? Ba bauta kake ba. Ya za a yi awa ɗaya, matsalar awa ɗaya ta yi maganin ko ya yi maganin awa 23, ya warware matsalolin awa 23. Mu'amala mutum zai yi da iyalinsa sai da annabi ya koya masa sallallahu ta'ala, sai da Allah ya karantar da shi, Allah ya koya mana da za a yi. Allah ce nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Jazakumullahu khairan. Da ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da abubuwan alkhairi dan kawunanku. Malamai suka ce bayan abin da zai gudana na wasanni da sauran wasu abubuwa tsakanin mutum da matarsa, ana buƙatar kuma lalle ya sa addu'o'i. A daidai wannan lokacin da kake cikin wani irin hatsari, watakila hankalinka ma fara kaucewa saboda yanayin wasa da iyali, duk da haka aka nemi a lokacin ka yi addu'a. Kana mai cewa bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, domin ita kanta saduwar ibada ce. Saboda ka ana buƙatar ya za a fara ibadar, ya za a yi tsakiyar, ya za a ƙare ibadar. Kana kaucewa matsala guda ɗaya a wannan gurin, ba mamaki abubuwa su zo maka wanda baka san kansu ba. To saboda haka babu yadda za mu yi mu raba rayuwa da ibada, ba zai rabu ba. Mu a gaure yake. Mu rabu da waɗanda suke cewa a raba, a raba, a raba, ba haka. Wai suna cewa live for Caesar was for Caesar and for God was for God. Wannan ƙarya ne. Wai in an je masallaci kai ibada, in an fita kuma shikenan a ci gaba da rayuwa. To in dai mutane suna buƙatar su yi wa Allah irin wannan din, in sun zo masallaci wajen sallah sai su yi amfani da oxygen da Allah ya ba su. In sun fita tunda wata harka za a yi ba ta Allah ba, to su bar wa Allah oxygen ɗinsa, su nemi wanda ba. Ba zai yiwu ba. Har zuwa yanzu ba duniya gaba ɗaya ruwan Allah ke sha. An ci gaba, an ci gaba, an ci gaba, an gama komai da komai, har yanzu ruwansa ake sha. Ha. Ba kai matakin da za a ce za a tunanin cewa to za a nemo wani iska wadda ba ta Allah ba, ruwan Allah ake sha, abincin Allah ake ci, duk ci gaban da aka yi a duniya gaba ɗaya abincin Allah ake ci. Kuma a ce wai shikenan ba za a bauta masa ba, ba za a kiyaye dokokinsa ba. Ya ce bai yi mu ba sai dan mu bauta masa. Kuma wannan kalma ita ce dinga ba da bayani a ko'ina baki ɗaya. Hukunci ne zartacce a tantane cewa dukkan rayuwa ibada ce, kuma kowa ya bauta wa Allah da kalmar Allah cikin suratul Nahl. Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما
qul lahum
وقل لهما قولا كريما.
Jazakumullahu khairan. Cikin suratul Isra'i ne yana ruwa ka yakuri. Allah ya ce wa qadara rabbuka, Allah mahalicinka ya riga da ya zartas, Allah ta'budu illa iyyahu, kar ku bauta wa kowa sai shi. Kar ku bauta wa kowa sai shi. Duk girman wani bai kai matsayin abauta masa ba. Bai kai duk matsayinsa, duk mutuncinsa, duk darajarsa, duk yanda yake salihin bawa ne bare shashasha. Duk yanda yake ake ganin yana da amfani, amfaninsa bai kai amfanin Allah wa bayi ba.
Kuma kowane ne da ake ganin girmansa bai sami girman ba sai da ya samu masu girmama shi. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala tun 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 yanda bai da farko, to girmansa ma bai da farko. Saboda haka wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah mahalicci ya zattas, ya yanke hukunci kar a bauta wa kowa sai shi kaɗansa Allah Tabaraka wa ta'ala, sai shi kaɗansa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa a kowane guri, a kowane yanayi da mutum ya samu kansa, akwai umarnin Allah ko umarnin manzan Allah a gurin sallallahu ta'ala ta'ala sallam. Kallo wannan fa za ka yi sai da manzan Allah ya gaya maka ga abin da za ka kalla, sai da Allah ya gaya maka ga abin da za ka kalla. Magana wannan za ka yi da abokinka akwai ibada a gurin, magana za ka yi da wanka akwai ibada a gurin, magana za ka yi da ƙaninka akwai ibada a gurin, magana za ka yi da ɗanka akwai ibada, ko ta ina za ka yi magana akwai ibada a gurin. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qul li ibadi yaqulu lati hiya ahsan.
قل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ce wa qul li ibadi, ka gaya wa bayina, ya qulu lati hiya ahsan, in za su yi magana su tace magana sannan su faɗe ta. Da kowa za ka yi magana to ka san da wane kake magana, inda ɗanka ne ka san da ɗanka kake magana, za ka masa umarni ne ko za ka masa faɗa ko za ka ba shi shawara. Inda abokinka ne ka gane ba ɗanka ba ne, abokinka ne, wace irin magana ya kamata ka gaya masa. Inda mahaifinka ne ka gane wannan mai gida da mai gida kake magana, ka san irin kalmar da za ka gaya masa. Idan da matarka ce ka gane kowa za ka yi magana da shi, Allah ce ka tace maganar sannan ka faɗe ta. Wannan ibadar ta ayi ibada wa Allah, a bauta wa Allah shi kaɗansa. Wannan shine abin da Allah ya turo dukkan manzanni gaba ɗaya akai. Allah ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Hakika mun aika wa kowace al'umma da ɗan saƙo. Meye muhimma ɗin ɗan saƙon? Menene main topic ɗinsa? Ko da akwai wani abin da zai gaya musu, to menene manzannin gaba ɗaya suka samu haɗin kai akan wannan, wanda ya zama dole ya zama shine chapter farko na wa'azin kowane manzo? Ani ibudullah, shine abautawa Allah, abautawa Allah. Duk al'ummar da ta waye gari take cewa wai za a samu haɗin kai amma kar a yi magana kan tauhidi, kar a yi magana kan shirka, ba faɗi gaskiya ba, ba faɗi gaskiya ba. Domin da tauhidi da koren shirka, a kore shirka a tabbatar da tauhidi, a nan ne ake samun haɗin kai. Duk yadda kai ka haɗa kan mutane akan abin da ba tauhidi ba ne, ba ainihin ibudullah ba ne, ba akan wa ma umiru illa li abudullah ba ne, ba akan ainihin wa ma khalaqatul jinna wal insa illa li ya'buduni ba ne, ba akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba ne kake bukatun ka haɗa kan mutane, to ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Kar wani ma ya tada hankalinsa wai me yasa? A'a, in wanda ke bautawa wani bai bari ba, ya za a ce wanda ke bautawa Allah shi ya bari? Ko mun gane? In wanda ke bautawa wasu, imma wasu malamai, imma wasu waliyai, imma wasu shehunai, imma kuma wasu gumaka, imma wasu abun nan, wasu annabawa ake bauta musu, sai mutum aka zo aka ce wai wanda ke bautawa Allah shi kaɗai ya bar magana, shi kuma wanda ke bautawa wasu ya ci gaba da magana. Ha, ya Allah zai sama da ƙasa kuma dan a bauta masa, a ce wanda ya ce a bauta wanda ya sama da ƙasa shi ya yi shiru, wanda kuma ke bauta wani wanda bai sama da ƙasa ba wai shi ya ci gaba da magana. Dan Allah an yi wa Allah adalci a gurin? Da yawa wasu saboda sun samu imma boko ya dan musu yawa, ko bu gane ba, sukan tunanin cewa wannan maganar ya kamata a ce an wuce ta. A wuce ba za a wuce ba. Abin da ba za a wuce ba ko shine tun annabi na Makka ake masa maganar bautawa Allah shi kadai sallallahu alaihi wasallam, Har ya zo Madina, Allah bai ce an gama magana a Makka ba, har ya zo Madina. Ai sotu Muhammadin yar Madina ce. Allah a sotu Muhammad Allah ce fa'alam annahu la ilaha illallah.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah ya ce fa'alam, ka ci gaba da sanin annahu la ilaha illallah, ba mu mutar gaskiya sai Allah. Amma a Madina ke ga manzon Allah wannan magana sallallahu alaihi wasallam. Suratul Baqara suka ce gaba ɗayan ta tun daga farkonta har zuwa direwanta, tun daga alif lam mim din har zuwa fansuna alal qawmil kafirin, dukka gaba ɗaya kayan Madina ne. Umarnin farko da ke cikin suratul Baqara in ka ɗauko kan aya ta 20 akan maganan bautan Allah ne shi kaɗansa, a Madina ka faɗa. Allah ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Sai ya ce
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Abinda Allah ya ce kenan, ya ayyuhan nasu, Allah na magana da duniya gaba ɗaya, musulminsu da kiristocinsu da yahudawansu da masu bautan abin addinin Hindu da masu bautan kowa ne gaba ɗaya. Allah ya ce ya ku mutane duniya, Allah ke magana da su. Allah ce ubudu rabbakum, ku bautawa Allah mahaliccinku, alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku, walladhina min qablikum, ya halicci wa'anda agabaninku, la'allakum tattaqun, da wannan za ku kare kanku daga azaban Allah. Sai Allah ya ambaci abin da dole dole mu zama submissive da cewa babu wanda ya wannan aikin sai shi. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, duk wanda kuke bauta kuma bayan Allah bai yi wannan aikin ba, shin fada muku kasa. Was samaa bina'an, ya mai da sama, ya gina muku sama akan ku, babu wanda ya wannan aikin banda Allah. Wa anzala minas sama'i ma'an, haka ne ko anzalna minas sama'i ma'an, Allah ce mu muka saukar da ruwa daga sama. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, da ya saukar da ruwa daga sama sai ya fidda ainihin tsirrai a ƙasa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, rizqan lakum, dan arziki a gare ku, inji Allah, dan arziki a gare ku. Shi kadai yayi wannan aikin. Fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi, ya zama za a bauta wa Allah kuma wasu ma za a bauta musu. Wa antum ta'lamuna, alhali kun san abin bai kamata a ce za a bauta wa Allah tare da wani ba. Shi za suka ce wancan definition din da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi rahmatullahi alaihi akan cewa ibada shine suna ne gamamme wanda yake kunshe a cikin dukkan wata magana da Allah ke so, dukkan wani aiki da Allah ke so kuma ya yadda a yi a fili ko a bayyane. Sai malaman suka ce sai kuma an cakuɗa shi da me? At-tadallul, kaskantar da kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ta'zim, da kuma girmama Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin ibada. Sai ana ganin girman Allah sama da ganin girman komi da kowa, sai ana kaskantar da kai wa Allah ta'ala a lokacin ibadan sama da yadda ake kaskantar da kai wa kowaye. To wannan kuma kaga at-tadallul da kuma ainihin at-ta'zim wasu ayyuka ne na zuciya. Dan ana buƙatar ibada ta zamana akwai ibada ta zuci, akwai kuma ibada ta gabbai. Zuciya ta yi abin da ya kamata, ta rusuna wa Allah, ta kaskantar da kanta wa Allah, ta ji babu wani kaman Allah. Maganar da Bahaushe nan gaskiya ne, babu kaman Allah, wannan gaskiya ne, babu kamansa, babu kamansa. Zuciya ta tana son Allah sama da komi, sama da komi, sama da kowa. Malam Shekul Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi a cikin Adda'u wad Dawa ya ce wannan soyayyar da mutum zai yi wa Allah, soyayyar da baya yi wa kowa, baya yi wa komi, to tushen ibada kenan na farko. Tushen ibada kenan na farko. Mutum zai bauta wa Allah yana jin daɗin bautan, yana bautawa wanda yake so, Ya zama na Allah shi ke sama da komi a zuciyanka, ba ka son wani kamar yadda ke son Allah. Baba ne, baba ce, ɗa ne, wa ne, ƙani ne, ɗan uwa ne, mata ce, dukiya ne, gida, ko menene ba ka son sa. In ana maganan Allah, kana son Allah sama da komi. Duk wanda kake son sa, babanka ne, ya samu soyayyen ne saboda son Allah da kake yi. Da san Allah ka so shi. Muna gani ya kuwa? Yawa, da san Allah ka so shi. Ita soyayya, mu gane da kyau, kaya ce ta Allah, mallakar Allah ce. Complete ɗinta kayan Allah ne, sai inda ya yadda ka sa soyayyar kake sawa. In ya ce ka so wani dole ka so shi, in ya ce ka ƙi wani dole ka ƙi shi. To zuciya ta ɗauki ɓangaren ibada wa Allah kenan. A yayin da Allah ke son wani kaji ba ka son sa, to ka samu matsala nesa ba kusa ba, saboda ka ƙi wanda Allah ke so, ka so kuma wanda Allah baya so. Zuciyarka ba ta yi wa Allah bauta da ake bukatun ta masa ba. Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Haka ne.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Sai ya ce Jazakumullahu khairan. A Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alaihi ce sentence ɗin ƙarshe ɗin ya fi zama danja. Da Allah ya rufe magana da cewa ma hum bi kharijina minan nari. In ya kai su ta irin wa'annan ba su da babu ranan fita, in ji Allah. Qur'ani Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man yattakhidhu min dunillahi, wanda ke riƙa koma bayan Allah andadan, kishiyoyi wa Allah. Ya Allah, ta ina suka zama kishiyoyinka? Sujada ake musu, aka musu kamar yadda aka ma sujada? A'a, yuhibbunahum, suna son su ne ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah. San da suke wa Allah ne suka raba, suka ba su 50, suka bai wa Allah 50. Ba ku ba su san Allah ba ne, amma sun raba ne suka ba wani rabi, suka bai wa Allah rabi. Allah ce an sa masa kishiya, in ji Allah. Malamai suka ce yaya mutum zai iya ganewa lallai ya raba gida biyu? Lokacin da mijinki kuka zo fita da ke da mijinki zuwa anguwa, kika ɗauko hijabi, ya ce a aje hijabin nan da Allah, yau ina son mu fita a haka ne. Sai kika koma kika zauna kina tunani, yanzu ya za a yi in sa ko kan na sa? In na sa na fita ransa zai ɓaci, in kuma ban sa ba na ajiye na fita a haka na saba wa Allah. To wannan zama da kika yi kina tunani ɗin nan, wanne zaki a wannan lokacin ne Allah ke magana da ke cewa kin sa masa kishiya. A wannan halin ne idan mutum ya kuskure ya koma wa Allah, ana tsoron karfe ya shiga wutan da ba zai fita ba a wannan lokacin. Yanzu kai ne da iyalinka, ka ce mata wance dafa mun burabisko, ta ce to. Bayan ka fita sai makwabcinka ya zo ce mata wance dafa mun tuwon dawa, ta ce to. Sai su zama tana tunanin wanne za ta yi ɗaya, biskin za ta dafa ko tuwon dawan za ta dafa. Har ka je ka gama garmodanka a gari ka dawo, Ke ina abinci? Ce wallahi bai ba, baki ba. Eh, me ya faru? Da ka ce ai abun nan ne, kuma sai makwabcin ka ce shi kuma tuwon dawa yake so, shine nake tunanin wanne za a yi guda ɗaya. Ba ta dafa tuwon dawan ba tukunna, har ka tunzura, har ka fusata, wato har ma ya kai kenan ma ana tunanin cewa za a daidaita shi da ni kenan ma, an kasa ɗaukan mataki guda ɗaya. To yanzu kai kenan kake jin kana jin haushi akan wannan, wani mataki zaka ɗauka akan ta? Yanzu Allah ya umarni, wani ya umarni, kishiyar umarnin Allah, ka fara tunanin wanne zaka bi, na Allah ko na wancan, shikenan kuma ka ce Allah ya shiru. Dole ne zuciya ta ji sanda take wa Allah Tabaraka wa ta'ala ta ya haura wa duk wani so, duk wani wanda zai counterin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai dai a ba wancan haƙuri kawai kai tsaye, ba sai ba an yi mitin ba. In kaga ana mitin, to ana mitin ne yanda tsarin da za a yi wajen zartar da umarnin Allah, ba wai ana zama ba ne akan za a tattauna shin za a bi ko ba za a bi ba. Wa minan nas, Allah ta koyi daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum, suna son wa'ancan ka hubbillahi, kamar yadda suke son Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya shi ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gwada mana yadda ake son Allah sama da komi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wallazina amanu, amma masu imani ya suke? Ashaddu hubban lillah, suna tsananta soyayya wa Allah, su soyayya su wa Allah kololuwa ce, sun kai extreme end na soyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Walau yara alladhina zalamu, Allah ce da azzalimai za su gani. Su waye azzalimai a nan gurin? Ba fa wanda suka kama dukiyar wasu suka cinye ba, a'a, wanda suka ɗauki soyayyar da za su ba wa Allah shi kaɗansa suka kasa gida biyu, suka ba wani rabi, suka ba wani rabi, su ne azzaliman a nan gurin. Da za su gani cewa idh yarawna al'azab, a ran da za su ga azaban Allah, in ji Allah, za su gane annal quwwata lillahi jami'a, ƙarfi gaba ɗaya kayan Allah ne, wa annal la shadidul azab, kuma lalle Allah mai tsananin azaba ne. Idh tabarra alladhina tubi'u, a ranan ne nan kiyama waɗanda aka musu biyayya za su barranta min alladhina taba'u, daga waɗanda suka bi su. Eh, san wani yasa ka dakatar da bin Allah, ka dinga ainihin kai kawo zaka bi Allah ko ba zaka bi Allah ba, don an je gaban Allah na tashin alkiyama, shi wanda ka yi wannan soyayyar zai ce ba ruwansa, ka je ka nemi wanda ka so, ba ni ba, ba ni ba, ba ni ba, ba ni ba. Ko ɗa ne babansa akan saba wa Allah, wallahi za su yi wannan a gaban Allah, za su yi wannan tsine nan ne a gaban Allah, za su yi ainihin abin da duk baka tsammani a gaban Allah. Dole kowane ne ya ba da umarnin a saba wa Allah, ka gane san da kake wa Allah ya taka sansa, sai dai ka ba shi haƙuri, cewa ne ka yi haƙuri, baba ka yi haƙuri, wannan umarnin ya saba wa umarnin Allah, babu ki yi haƙuri, wannan umarnin ya saba wa umarnin Allah. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba, Allah ce a ranar za su ga azaba, inji Allah tabaraka, qarara inji Allah, za su ga azaba, ga azaba nan ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa taqatta'at bihimul asbab, a wannan rana dukkan wata hanya ta zama lafiya ta yanke tsakaninsu. Wa qala alladhina taba'u, wa'anda suka yi biyayya za su ce law anna lana karratan, da a ce muna da wani dama, wata dama a sake dawowa da mu duniya mana, fa na tabarra'a minhum, mu ma mu musu bara'a, mu juye mu ce ba mu ba su, kamata barra'u minna, kamar yadda suka barranta da mu a yau. Allah ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasratin alaihim, haka ne muke bayyana musu ayyukansu abun bakin ciki a ranar, inji Allah. Allah ce wa ma hum bi kharijina minan nar, irin wannan in sun je gaban Allah aka jefa su a wuta, babu ranar fita daga wuta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda sun kasa soyayya gida biyu, sun baiwa Allah rabi, sun baiwa wani rabi. Akwai wasu mutane guda takwas wanda suke dangantaka da mutum, ko kuma wani ɓangaren, wasu ɓangarorin abubuwa guda takwas da suke dangantaka da mutum. A ƙa'ida mutum na son su, kuma ba laifi ba ne idan ka so su, amma laifin shine ka so su sama da san Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da taimakawa addinin Allah, ko kuma san su ya zama daidai da san Allah da san manzon Allah da kuma ainihin taimakawa addini. A nan ne rigimar take. A cikin suratul Tauba Allah ce kul in kana aba'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce ka gaya musu in kana aba'ukum, idan iyayenku sun kasance, kaga sai aka fara da baba domin shine babba gaba ɗaya, to daga kan shi ba mahaifi Allah ya fara zungura tukunna dan ka gane sauran nafila ne. Qul, ka gaya musu in kana aba'ukum, idan iyayenku sun kasance, wa abna'ukum, in iyayenku sun kasance, wa ikhwanukum, in ƴan uwanku sun kasance, wa azwajukum, idan matanku ko kuma mazajenku sun kasance, wa ashiratukum, idan danginku sun kasance, wa amwalun iktaraftumuha, idan dukiya da kuke neman ta kuke tsumulmulanta ta kasance, wa tijaratun takshawna kasadaha, idan kasuwanci da kuke tsoron rugujewansa ya kasance, wa masakin tardaunaha, idan gurin zama gidaje da kuka zauna sun kasance, waɗannan takwas ɗin sun kasance a habba ilaikum, sun fi zama abun so a gurinku, minallahi, sama da Allah, wa rasulihi, sama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jihadin fi sabilihi, sama da ainihin ɗaukaka addinin Allah. In waɗannan kun fi son su sama da Allah da manzo da kuma taimakawa addinin Allah, fatarabbasu, ku zauna cikin wannan bala'in, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har Allah ya iso da bala'in da ba za ku iya ba, al'amarin da ba za ku iya taransa ba. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah babu ruwansa da mutane azzalimai. To kaga wannan ke gwada mana mu yi ƙoƙari mu dinga saita zukatanmu su zan babu wanda suke so kaman san Allah, kaman san Allah. Duk wanda za a so shi yanzu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bayan Allah babu wanda ake so kaman sa, to shi ma ba a san sa kamar yadda ake san Allah. Kololuwa shine Allah, sai kuma waɗanda ya ce suwa ne suwa ne, daga shi Allah sai manzanninsa, daga shi kuma sai suwa ne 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 sai suwa ne. Kowa za ka so shi, ka so shi ne gwargwadon binsa wa Allah, gwargwadon yadda ya bi Allah. Za ka janye soyayyar ka rage gwargwadon yadda yake janye biyayyarsa wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wata soyayya in an yi ta a nan duniya, idan ba a gina ta akan wannan ba, akan bin Allah ba, wallahi za ta bare a nan duniya, kuma za a yi tsinanneniya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, za a yi adawa ta fitan hankali a gaban Allah da kalmar Allah da nassin Alqur'ani. Allah ce al-akhillau yawma idin
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Abinda Allah ce kenan, al-akhillau, masoya juna wanda suke son juna, suke soyayya ta hulla ta kudda kud sosai, wane ya san sirrin wane, wane ya san sirrin wane, in ana neman wayan wane a tambaye wane, in ana neman ina wane yake a tambaye wane. To Allah ce wa'annan masoyan yawma idin, ran tashin alkiyama, ba'dhum li ba'din adu, sashi abokan gaban sashi ne, illal muttaqin, sai dai in sun yi soyayya sun sa foundation din soyayya su akan tsoron Allah. Duk wata soyayya da gininta, tushenta, tubalinta ba a ɗora ta akan tsoron Allah da biyayya wa Allah ba da san Allah ba, to Allah ce za ta juye ta koma gaba da tsinanneniya a ran tashin alkiyama. Allah ce ya ibadi, ya ku bayina wanda ku soyayya saboda ni, la khawfun alaikum al-yawma, a yau ba ku da tsoro, wala antum tahzanun, kuma ba ku da bakin ciki. Sune alladhina amanu, wanda suka yi imani bi ayatina, da ayoyinmu, wa kanu muslimina, kuma suka sallama rayuwarsu wa Allah gaba ɗaya. Sune wa'annan. Annabi yake cewa Allah ta'ala ya faɗi hadisul qudusi, ya ce wajabat muhabbati, soyayya ta zama wajibi inji Allah, lil mutahabbina fiyya, ga waɗanda suke soyayya saboda ni. Ya Allah ce ya zama dole in so su masu soyayya saboda ni. Cikin mutane sab'atun yazilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, akwai rajulan tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Jama'an da suka yi soyayya saboda Allah. To wannan ɓangare ɗaya kenan na abin da ake buƙatar zuciya ta ɗauka wajen ibada wa Allah, san Allah sama da san komi, sama da san kowa. Na biyu, tsoron Allah. Mutum ya je yana tsoron Allah sama da yadda yake tsoron komi, yana fargaba game da Allah. In an ambaci Allah To zuciyarsa na gabansa na iya faɗuwa saboda kar Allah ya kama shi da laifi. Mutum ya riƙa jin tsoron Allah a cikin rayuwarsa, sama da nake jin tsoron komi, sama da nake jin tsoron kowa. Don haka Allah ya ba da bayanin shi ce shi kadai a ji tsoronsa, shi kadai a ji tsoronsa. A cikin suratul Baqara Allah ce ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Allah ya ce wa iyaya, ni kadai na inji Allah, farhabun, ku riƙa tsoro na inji Allah, ku riƙa tsoro na. Domin duk wani kamu in ba na Allah ba ne za a iya kwance wannan kamu, amma in shi Allah ne ya kama, babu wanda baka da fulayen da za a yi da za a warware, babu wannan. Babu wanda Allah ya kama shi aka ce ya sha, babu wannan. In ka ga wani ya sha, daman wannan din yadda abin da kaga ya faru shi yake son a masa kawai shikenan. Amma babu wanda Allah ya damke shi wa aka ce ya kubuce a hannun Allah, babu wannan. Ka dubi Fir'auna, yadda Allah ya ɗauko shi tun daga cikin gari, daga gidan sarauta, gidan mulki, ya fito da shi har zuwa bayan gari, ya murƙushe shi a cikin ruwa. Ka dubi Karuna, ga tafiya da faɗin rai da jiji da kai, lokaci guda kawai aka ce ƙasa ta kama shi, sai gashi ne yayi ƙasa, an gama da shi. Ka dubi su Abu Jahal, su Abu La, wannan Abu din na banza da wofi, da suka matsa annabi a cikin garin Makka, daga Makka Allah ya fidda su ya kawo su har Badar, aka gama da su a gurin. Babu wanda Allah ya shirya mai gadan zare ya tsallake, babu shi. Babu wanda Allah ya kama shi wa aka ce an kwato shi, babu wannan, babu wannan, babu wannan, babu, babu. To mutum ya riƙa jin tsoron Allah, kar Allah ya kama shi. Duk wanda zai kama ka idan ba kamun Allah ba ne, wallahi zaka yi subcewa, amma banda kamun Allah, banda kamun Allah, banda kamun Allah. Shi yasa wani lokaci sai shaidan ya riƙa sanya muna jin tsoron wasu abubuwa daban-daban sama da tsoron Allah. Wani lokaci mu riƙa ganin kaman idan muka bi wasu akan sabawa Allah za su yi tsallakar da mu gadan zare na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce ba haka ba ne, inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawifukum awli na'am yukhawifu awliya'ahu.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allah ce inna ma zalikum ash-shaytanu, ai shaydan ne wannan din yake ga muku irin wannan. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu, yana ainihin firgitar da ku ne masoyansa. Akwai waɗanda suke aiki wa Iblis, to shaydan sai ya dinga sanya muku tsoron waɗannan. Kana tsoron wani wani, wani wani zai kama ka, wani wani zai maka kaza, wani nabi Allah to ya zai da wani, in ya kama ni ya za a yi, ya zan in sha a hannunsa. Shi Allah ya ce a yi ko a bari, wani ya zo ya kawo umarni da ya kantar na Allah ta'ala, wai Allah bai shirya maka da zaka fita ba. Da kuwa muka tattauna ba a nan gurin, Allah ya fito da Annabi Musa ce ka fita ka bar gari, ya gwada musu kuma hanyar da za a bi. Suka zo suka yi kitibis, ga ruwa a can, ga Fir'auna a baya, haka ne ko baka ba? Allah ce falan matara
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Sai Annabi Musa ce me?
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Abin da ya ce kenan, falan matara aljama'ani, yanzu ga mutanen Fir'auna a baya, runduna guda, babu inda jama'an Annabi Musa za su iya subcewa daga hannunsu. Ga kuma kogi a gaba nan, babban kogi Nil. Da ganin wannan mutanen Annabi Musa hankalin su tashi, suka ce inna la mudrakun, mu kan mun shiga uku an kama mu, mun shiga uku an kama mu. Annabi Musa ce kalla, ina, ku bar wannan maganar, ku bar wannan maganar, ku bar wannan maganar. Shi Allah ya ce mu fito kuma bai shirya mana yadda za a yi ba. Allah ya ce mu bi shi kuma shi kenan bai shirya mana yadda za mu kuɓuta daga hannun duk wani mugu ba. Ko mun gane? Ya shirya mana yadda ya ce mu yi kuma mu zo mu yi, kuma ya bar mu a hannun mugaye. A'a, ba haka ba ne, wannan ba aikin Allah ba ne, ba aikin Allah ba ne. Yace kalla, ku bar wannan maganan, inna ma iya rabbi, a tare da ni akwai Allah mahalicci na, sai ya hadi, zai shirya da zai gwada mun hanya. Ya gwada musu ko bai gwada musu ba? Ya gwada musu, ya gwada musu.
To saboda haka mu zan muna masu tsoron Allah. Allah ce fala takhafuhum, kar ku ji tsoron wasu, kar ku ji tsoron wasu banzaye, kar ku ji tsoron wasu tarkace, inji Allah. Ya salam, mutum zai zama abun tsoro ne a gurin ka in ya fi ka bin Allah, ba za ka yi taba shi ba. Duk wanda ya fi ka bin Allah to ya riga ka yin bacci, zai riga ka tashi. Amma wani banza, kar ka ji tsoronsa, kar ka ji tsoronsa, kar ka ji tsoronsa. In magana kake, ka shafa wa idanunka kwalli, ka masa magana kai tsaye, kar ka ji tsoronsa. Shaiɗan ne kawai ke ce ma ka ji tsoron suwa ne, za su ma kaza, za su ma kaza. Fanko ne in ana maganan Allah, ba su da komai, ba su da kaman za su iya. Allah ce fala takhafuhum, kar ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minin, kun mu'mine ne, ku ji tsoro ne kadan, ji Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wannan fa ibada ce cikin zuciya, soyayya wa Allah shi kadan sa, san Allah sama da san komai, tsoron Allah sama da tsoron komi. Annabi Musa fa macijiya fa ne ba da ya sake ta, da ya sake sandansa, ta kowa macijiya ta fafuro shi a guje, haka ne ko baka ba? Ya tsallaka a guje, Allah ce dawo. Da Allah ce dawo, sai ya ga wannan kuma me yake magana wata macijiya, ana maganan Allah. Da ta kore shi, amma da Allah ce dawo, sai dawo abinsa. Allah ce khudha wala takhaf.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Allah ce ɗauke ta, kamata, kar ka ji tsoro. Sai dai kawai ta daga kanta kawai damke ta kawai, sai ta koma sandanta. Shikenan an riga da an gama. In ka ji tsoron Allah komai sai ji tsoron ka. In ka ji tsoron Allah komai sai baka tsoro. Kirarin da Allah ta'ala ya mutanen gidan annabi Zakariya kenan. Allah can cikin suratul anbiya ce fastajabna lahu wa habna lahu Yahya.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Allah ta'ala ce da annabi Zakariya ya roki Allah game da ɗa, Allah ce fastajabna lahu, muka amsa masa, wa habna lahu Yahya, muka bashi ɗa sunansa Yahya, wa aslahana lahu zawja, muka gyara masa matarsa ta zama tana iya ɗaukan juna biyu. Allah ya ce me yasa aka masa wannan? Ya kawo alif tashi da kisra kasa. Innahum kanu yusari'una fil khairati, suna gaggawan aikin alkhairi, wa yad'unana, suna bauta mana, ragaban, suna kwaɗayin abin da ke gumu, wa rahaban, kuma suna tsoron mu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kanu lana khashi'in, mu suke tsoro, inji Allah. Mu suke tsoro, inji Allah. Mu suke tsoro, inji Allah. Kaga na biyu kenan. Na uku daga cikin abin da ake bukatan zuciya ta ɗauka ya zanta ibada ne gare ta, dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Eh, dogaro ga Allah. Idan Allah ya ma wannan kyautan na dogaro gare shi, za a sha mamakin a ga abubuwa na ta faruwa gare ka, kai kanka baka san mana faruwa ba, baka ankara ba, sai ka zama cikin manya-manyan waliyan Allah saboda tsaban dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Umarni Allah ya wa annabi farko tukunna sallallahu alaihi wasallam, Allah ce wa tawakkal ala Allah.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah ce wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa kafa billahi wakila. Wato suka ce abin da ake ce mishi dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine zuciya ta sallama wa Allah, ta amince cewa Allah ya fi ƙarfin komi, ya fi ƙarfin kowa, ka amince cewa babu abin da Allah ba zai iya yi ba, babu shi, babu shi. Everything Allah is capable. In everything Allah is capable. A capability na Allah ya wuce komai. Babu abin da Allah ba zai iya ba. Ya mutum ya doka cewa in wata rigima ce da wata matsala take damunsa, yake ganin kamar abin na da girma, to an irin wannan rigingimun tun daga farkon duniya ninki nawa, kuma Allah ya warware matsalar. Kai matsalar kama karama wata bata kai ko ina ba. Da annabi Nuhu ya dogara ga Allah, da shi da jama'ansa baka ɗauke su a cikin jirgin ruwa, aka halakar da duniya sannan suka sauka. Wa tawakkal ala Allah. A cikin nan cikin suratul ahzabin Allah ce wala tutil kafirin wal munafiqin wa da'a
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله
Allah ce wala tuti'il kafirina wal munafiqina, kar ka yi biyayya wa kafirai da munafikai ya Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wada adahum, kai watsi da cutar da za su iya maka, kar ka damu da wannan. Amma wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. In ka ji ana shirya maka makicci, kar ka yi tunanin kai maka shirya makicci, ba za ka iya ba. Sun fi ka wayo a shirya makicci. Allah in dai makicci ne, to Allah na gwada maka miyagu sun fi ka iyawa sosai. Kai inda zaka musu wayo, ka dawo gurin Allah ka makale, ka yi musu wayo. Allah, ka dawo gurin Allah ka makale. Da safe kafin ka fita, ka yi tasbihan nan na safe yadda ya kamata, ayatul kursi yadda ya dace, zaka fita, zikirorin fita, nafila in zaka yi, ka yi zikirin fita, ka fita abinka. To in Allah ya yarda duk wani kulle kulle ba za su yi nasara ba insha Allahu karim. Ka zo kwanciya cikin dare, kar ka kwanta sai kai zikirori. Ana sallan asubahi watakila alfijir na ketowa 5 saura minti 5 ko 5 saura minti 10, ka tashi watakila 10, ka yi minti 15 karatun Qur'ani kai kake yi. Minti 15 zallan karatun Qur'ani kawai kake yi. Ka gama wannan, ka tashi ka yi nafila minti 15 nafila kake yi, ba minti, ka ga minti 30 ba, haka ne ko baka ba? Ka yi minti 15 kana zallan zuba salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi minti 15 kana istighfari. Daga nan a ce as-salatu, an kira sallah, ka tashi ka yi nafila rakata al-fajr, ka taho masallaci. In Allah da in wani ne mai gaba da gaba da kai, sai ka karya shi tas. Saboda ka dogara ga Allah, ka jingina gurin Allah, ka mai da Allah shine alfa and omega na rayuwarka gaba ɗaya. Ka amince babu komai abin da kake so ɗin nan a gurin Allah tabaraka wataala, ka gamsu shi Allah baya da bukatan wannan, kai ke da bukatan wannan. Na biyu, ka gamsu cewa Allah ta'ala ba abin ya fi ƙarfin sa ba ne. Na uku, ka gamsu cewa abin da Allah ya baka ɗin nan ba akwai wata hikima sa Allah ya baka ba a yanzu, akwai abin da ya shirya maka, ka amince da wannan. Ka amince, put your trust on Allah subhanahu wataala. Ka amince da Allah sama da zaka amince da kowa da komai. Na rantse maka da Allah zaka sha mamaki. Allah yake gawa duniya gaba ɗaya cewa duk wanda ya dogara gare shi Allah na san sa. Allah ce fa bima rahmatin minallahi linta lahu.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Haka ne. Allahu akbar. Sai ya ce
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allahu akbar. Jazakumullahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa idza azamta, in ka tashi kai azama za ka yi wani abun da ya kamata ya dace, to fa tawakkal Allah, ka dogara ga Allah. Ka gama duk shiri da shawarwari da mitin, to yanzu an tace ga abin da ake ganin shi yafi dacewa, to wajen zartarwa kuma a dogara ga Allah. Saboda me? Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Duk masu dogaro ga Allah, Allah yana son su. Allah yana son su. Allah yana son su. Ta yaya Allah zai wulaƙanta wanda yake so? Yaya Allah zai ɗauko abokan gaban sa ya dora akan wanda yake so? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Da kaga duk rigimar mu ta yi yawa a cikin ƙasar nan kuma duniya baki ɗaya, dogaran mu ga Allah ne karanci. Eh, masu dogaro ga Allah ba sa da yawa. To ba maki masu dan watakila akwai yan kaɗan ɗin ne ma kaga abubuwan makicin na sulo baya sauka a kanmu yadda suke bukatun, miyagun ke bukatun ya sauka a kanmu, saboda akwai yan kaɗan nagari wanda suke dogaro ga Allah. Amma da ainihin asalin wa'ancan ɗin ne rigingin wanda babu ai da abubuwa an riga an gama tuntuni. Allah ce in yansurkumullahu, idan Allah ya taimake ku, fala ghaliba lakum, babu wanda ya isa nasara akan ku. In shi Allah ya taimake ku, duk kowa ya gama mitin ɗinsa gaba ɗaya, duniya gaba ya taru a kanku, ba za ta iya ba. Haka ne ko baka ba? Ba za ta iya ba. Da suka yi ta rigima da Afghanistan, aka yi ta waye, aka rushe kasan gaba ɗaya, aka je aka yi waye abin da aka yi baki ɗaya. Ƙarshe dole suka dawo suka sallama wa kasan, suka sallama musu kasan baki ɗaya. Wannan ma abin da suke a yanzu na wannan tashi tashen mob ɗin, haka za su yi su kare su bar musu kayan su.
In dai Allah ne ya taimake ku, to babu wanda ya sai taba ku, Allah babu wanda ya sai nasara kanku. Amma wa in yakudulkum, in ko Allah ne kuka bari shine ya wulaƙanta ku, faman zalladhi yansurukum min ba'di, wa kuka samu da zai taimake ku bayan Allah? Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Lalle mu'minai su dogara ga Allah shi kadansa. Lalle mu'minai su dogara ga Allah shi kadansa. Allah ta'ala a wani goke cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Inda mun fahimci wannan aya da ke cikin suratul Tauba da kyau, da matsaloli da yawa sun yi gaba. Ka yadda babu abin da zai same ka sai bayan Allah ya rubuta. In yadda da wannan, ka yadda da wannan. Ko da wani ya shirya abin da ya shirya, sai kaga abin ya iso, to da sanin Allah abin ya iso. Kuma akwai wata hikima a ƙasan wannan da ya sa abin ya iso. Ba kawai haka ba ne, akwai wani abu a ƙasa da Allah ya sa Allah ya bari abin ya iso. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Lalle ga Allah mu'mine su dogara ji Allah tabaraka wa lalle ga Allah mu'mine su dogara ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai tsakiyar wata aya doguwa ba sai ka kawo ayan ba, abin da yake magana wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bimadha illa shikenan, ba komai malam, jazakumullahu khairan.
وما
Wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi idnillah. Babu, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai da izinin Allah, sai da izinin Allah. Saboda haka in ma sun shirya makircin, ka koma gurin Allah ka makale. Da kuma karanta a nan gurin cikin Riyadus Salihina labarin yaron nan wanda aka dinga hada shi da mutane suka je kan dutse, yayi addu'a ya ce ya Allah ikfinihim bima shi'ita, ya Allah kamun maganin su yanda ga dama ya Allah. Ya dogara ga Allah ko bai dogara ga Allah ba? Allah ya girgiza dutse. Duk manya-manyan fadawa sosai, mobile police masu ƙarfi, sai ga su nan ba ina suka yi wallahu alamu. Shi kuma ya dawo ko kujewa bai yi ba, ya dawo fada. Sarki ya haɗa wanda ya dogara ga Allah. Yaya ina suke? Ce Allah ya yi maganin su. Sai ya ɗauke shi sake miƙa wasu, ce kuje kuje ba shi cikin teku. Aka kama hanya zuwa teku, sun shiga tsakiyar ruwa sosai a kwale-kwale, ya sake addu'a ce ya Allah ka yi min maganin su yadda ga dama ya Allah. Sai Allah ya kifar da ruwa da kwale-kwale. Ina suka yi wallahu alamu. Shi kuma ya fito bakin kogi, ya cire rigar ya fifita ya bushe ya sa ya dawo fada. Allah da ya maganin wancan matsalar fa shine Allah mu. Mu dogara ga shi gare shi, wallahi tallahi za mu sha mamaki. Shi wancan din ba fa annabi ba ne, wani bawa ne cikin bayin Allah, a cikin bayin Allah a wani zamani, kuma shi bai ma ga annabin zamaninsa ba. To in ya zan an yi wannan wani bawa a wani zamani, bare wani bawa bare bayi a zamanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, al'ummar ta fi kowace al'umma daraja, zamanin annabin da fi kowane annabi daraja. To saboda haka mu kiyaye wa'annan. Na taba mana wasu abubuwa ne guda uku cikin abubuwan da ake bukatan zuciya ta riƙe wajen bautawa Allah. San Allah sama da komai, tsoron Allah sama da tsoron komi, sannan bayan wannan dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wayannan in zuciya ta samu wayannan abubuwa guda uku, akwai abubuwa da yawan gaske za ta magance cikin matsalolin rayuwarta. Akwai wasu amma lokaci ba zai ba mu dama mu tattauna akan su ba insha Allah. Wani lokaci zan nemi wani daga cikin yan uwa wata kila ya zo ya muhazara akan ayyukan zuciya da ake bukatun zuciya ta ɗauka kawai wajen bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu nan ku faɗi daidai. Wa alaikum salam.
Malam, da kai maganar cewa ana ga yanzu kamar ko an wuce wannan lokacin na magana.
Eh, tauhidi ya.
Eh,